Zedicus nwanne.
Yauwa, so wannan shine bidiyon da zan yi maka domin ka koyi yadda za ka yi kai sharing. Kaga yanzu idan ka duba wannan Instagram ɗin, kaga me aka ce maka? Ka je ka yi like. Ka gane? Za ka gan su irin haka na Instagram. Kaga sai ka danna wannan blue ɗin wajen da aka ce "Perform task". Kaga anan da ka danna, an nuna maka cewa ka danna wannan wurin ka je ka yi performing task. So the next thing da za ka yi a nan wurin shine ka danna wannan perform task ɗin, kai tsaye zai kai ka kan Instagram ɗinka. Kaga wannan jan shine wurin da za ka danna like. A wurin da ake danna like a Instagram daman ka sani, sai ka bayan ka danna like sai ka dawo baya, sai ka jira. Kana jiransa, in na Instagram ne za su buɗe maka wurin da za ka je ka sanya wannan done ɗin. Kana cewa done, za ka ga wurin da za su ce maka to ka sanya username ɗinka na Instagram da kuma email ɗinka, sai ka ce submit. Da zaran ka yi haka, to ka ci wannan kuɗin. Amma fa da zaran ka yi mistake wajen yin hakan, to yanzu kaga wannan za a crediting ɗin mutum kuɗinsa. Kaga daga nan shi kenan za ka ga kuɗin mutum ya ƙaru. Amma fa a wajen yi ɗin in ka yi mistake, definitely wancan abun task ɗin da baka making ba kullum zai na reading cewa ai still kana kan wani task ne. Ina fatan ka gane. So da zaran yana reading kana wani task, ko da ka taking ka yi sending zuwa Instagram ba zai je ba. Dalilin da zai sa ba zai je ba, wani task ɗin is ongoing. To wannan shine yadda abin yake. Kaga still wannan kuma na Instagram ne, amma me aka ce? Comment. Shi ma idan kana so za ka je ka ga ƙasansa, za ka ga kuɗin da aka allocating mishi, sai ka danna ka gani, ka ce to za ka yi. Idan ka ce za ka yi, kaga sai ka yi wannan, sai ka yi liking nashi, ka je ka danna shi, ka ce perform task. Kana cewa perform task, shi kenan zai tafi. Da zaran ya tafi ɗin nan, the next thing, da zaran ya tafi ɗin nan zai zama na cewa sai ka je ka yi comment a ƙasan bidiyo. Comment ɗin da za ka yi, sai kana yin comment sai ka dawo ƙasa, sai ka yi me? Kana yin comment sai ka dawo ƙasa. Kaga yanzu ina gwada maka yadda za ka yi. Ga sunan, ga sunan. Akwai wanda za ka je ka ga na YouTube ne, subscribing kawai za ka je ka yi, sai ka dawo. Ka gane ko? Idan ka gan shi za ka je subscribing kawai za ka yi. Akwai wanda za ka je like ne, akwai wanda za ka yi comment ne kawai. Da zaran ka yi duk task ɗin da aka ce ka je ka yi, sai ka dawo kawai ka jira kuɗinka ya shiga. Minti 1 ne kowanne yake taking kafin ya kammala yin wannan abu. Kowane guda ɗaya kan ɗauke ka minti 1. Ina fatan muna da fahimtar abu. So wannan shine yadda za ka yi ka ga cewa ka yi like ko ka yi comment ko ka yi subscribing a YouTube ko a Instagram ko a Twitter. Za ka ga wani kuma na Twitter ne, in ka je za su ce maka ka je ka yi retweeting. Retweet ɗin nan in ka je ka ga shi ma za ka san yadda za ka yi ka yi retweeting. Kana danna shi ma za su ce ma retweet. Ma'ana in ka retweeting ka ga zai hau kan platform ɗinka na Twitter. Shi kenan sai ka dawo nan ɗin. Sai ka fita kenan, sai ka danna fita a can, zai dawo da kai kan nan, sai ka jira. Dole ne ka jira shi na wannan minti 1 kafin ka ga kuɗinka ya shiga, kafin ka ci gaba da yin abun da kake yi. So wannan shine idan kana yi, shine kana making kuɗi a wannan platform ɗin. Ka gane ko? Shine kana making kuɗi a wannan platform ɗin. To da zaran ka ga ya nuna ma wannan fuskan, to yana nufin ka jira. Ka ga yanzu ka ce yes, zai taking naka zuwa kan Instagram ɗin. Da zaran ya taking naka kan Instagram ɗin, kai tsaye ba ka da damuwa, zai nuna maka yadda za ka yi. In like ne sai ka je ka yi like, in comment ne sai ka je ka yi comment. Yanzu ka ɗan jira ka gani. Ka ga yanzu nan an ce ka yi comment ne. Kaga sai ka danna wajen alamar nan, yauwa, ka ga na tsakiyan nan wajen inda aka danna alamar message, kana danna shi zai buɗe maka. Kaga da zaran ya buɗe maka irin haka, sai ka je ƙasa gabaki ɗaya inda za ka danna yin comment. Sai ka yi comment ɗin da kaga ake yi. Ka yi irin comment ɗin da ka san cewa za ka yi, shi kenan. Da zaran ka yi wannan comment ɗin, to definitely za ka ga ka ci wannan kuɗin da aka ce ka ci ɗin. Wannan shine abun da za ka yi. Da zaran ka yi shi, kaga ana rubuta comment ɗin. Idan na gama rubuta comment ɗin nan, kaga the next thing me zai faru? Zan danna back. Kaga zan danna back. Na yi sending yanzu. Kaga zan danna me? Zan danna back. Da zaran na danna back, Kaga zan dawo kan asalin platform ɗina na wannan abun. Zaran ka dawo kuma, sai ka jira ka ga cewa kuɗinka ya shiga. Haka za ka yi. Kar ka yi gaggawa, kar ka danna da yawa. In ya zo nan ɗin ma ya fita, saboda in ya danna ya fita, to fa za a samu matsala. To yanzu ka ga nan ma zan performing wani task ne. Da zaran ka yi hakan, zai kai ka kan platform ɗin, sai ka ci gaba. Zaran ka ci gaba, ka ga ya kawo ni nan. Yanzu da only thing, kaga kawai na yi following ne. Kaga na danna following. Shikenan, task ɗin kenan, ka yi following. Idan ka yi following, shikenan, ya zama na cewa ka samu wannan kuɗin. Shi ma sai ka fita. Da zaran ka fita, ya nuna mai da ka ga an ce ma "The money has been credited to your account." Kaga yanzu an sanya mini kuɗin ya ƙaru. Shikenan, na gama aikin yau. So a haka a haka za ka yi ta yi, kana ta yi, kana ta yi, kana tara kuɗi, kana ta yi, kana ta yi, kana tara kuɗi. Idan ka ci gaba da yin haka, shine zai baka daman ka ga kana ta tara kuɗi. Da zaran sun kai 2,000 da naira 400 yin sama, shine sai ka danna withdraw anytime. Za ka withdraw yin kuɗinka da kake gani a wannan wurin. Kuma koyaushe ka ga nan wurin da kake gani, ga referral link ɗinka. Kuma in kana son ka yi rijistan wani, kaga ga referral link ɗinka za ka gani a wurin. Sai ka kwafa referral link ɗinka, ka tura mutane a WhatsApp da Facebook ɗinsu, ka yi rijistan su.